Me ya haɗa ki da Kanabaru? Ya ce na zo na baki haƙuri.
Wallahi da da shi kuka zo ba zan saurari kuma sai ya masa rashin mutuncin da bai taɓa tunani ba.
Ke ko ki haƙura mana da abin da ya miki.
Ban haƙura ba.
Haba Hajiya, kina jin ta ba za ki bata haƙuri ba.
An ƙi a yi haƙurin.
Shehu Hassan Kano, kana ji amma ba za ka sa baki ba.
Kai ya shafa.
Kai kuma me ka zo yi gurin malam wa ka taɓa?
Na kawo 'ya'yan yayyuna ne da kuma ɗana.
Jamila ba huruminki ba ne, malam ka ji shi.
To Allah sarki.
Abale, ya za ka shigo ba sallama sannan ka nemi guri ka zauna?
Na zo ne akan maganar ɗan Abu.
Dan uwansa isa ba sai ka yi magana ba. Dan uwansa ne kai?
A ni maƙocinsa ne, kuma ka san girma da matsayin maƙoci a addinance.
Gaskiya ne, Salim.
Amma ka san abin da ya aka kawo shi ofishi?
Eh, na ji dai ƙaddara ce ta haɗa masa.
Wai ƙaddara. Jamila, kin yadda ƙaddara ce? Wai tsaya, ina da wata tantama. Wai ko har da kai ake zuwa ƙwato wayoyin nan ne?
Da ni daga nan bakin na ragon ba ni ba Musa.
Dogon ja, za ka iya yadda babu Abale a wannan sabgar? Me ma ka ce sunanka?
Sunana Gwaska.
Amma Gwaska ya an san ka da taimako, me yasa za ka kira a Kano ka aikin Allah ka ki?
Wannan aikin buratai ne ba namu ba.
Mun gode da kallon tashar Saskit TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode.